Madalla masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Abuja a Yau. Shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Tare da ni Hauwa Aliyu Balisa da zan gabatar muku da shirin. Kamar kullum, shirin na kawo muku ne abubuwa da dama da suka shafi rayuwa na yau da kullum a nan cikin garin Abuja da kuma kewayarsa. Amma kafin mu shiga cikin shirin gaba ɗaya, bari mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ci gaba. A dakace mu. Madalla, barkanmu da dawowa cikin shirin Abuja a Yau. Idan a yanzu ke tare da mu, shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wadda a yau mun yi babban bako ne a cikin gidan. Kana kuma za mu yi magana ne akan manufofi da kuma kudurorin shugaban kasa Ahmad Bola Tinubu, wadda yau muna da bako Dr. Ibrahim Muhammad, shugaban ƙungiyar 100% Focus na Nigeria. Barka da shigowa. Ya gida, ya aiki? An zo lafiya? Muna godiya da bamu wannan dama da kai na samun lokacinka don ka ansa mana waɗannan 'yan tambayoyi da suke kullewa mutane kai. To, sannu. Gashi tun ranar farko da aka yi rantsarwa, shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi kalamai da dama, wadda ciki har da na janye tallafin man fetur da aka yi. Sai gashi kamar 'yan Najeriya na tunanin an fara saƙa ne da mummunan zare. Me za ka ce game da wannan?
To, shi wannan janye tallafi da ya yi, ba shi ne ya janye ba, ba shi ya janye tallafi ba. Shugaba Buhari da ya tafi, ya tafiya, shi ne kan ya tafi ya cire a budget. To, kan ga an cire abu a budget, to bayan da za a yi sabuwar gwamnati ta zo ta ce ita lalle lalle ba ta da kuɗin ai da za ta biya wannan tallafin. To, tun kan ma a je da nisa sai ya ce an riga ba an cire fa wannan tallafin, ya zan yi? Kai, abin da ya faɗa kenan. To, yana faɗa kuma ga baki ɗaya masu sai da mai suka ƙara kuɗin mai. To kuma kin ga dama ai gwaji yayi, in ma ya ma faɗa, to ya za a kasance in ma an cire? To kin gane? To kuma kin ga da aka cire, alhamdulillahi, wanda suke son su je su yi yajin aiki, in an zauna an sasanta da su. To ma'anan abin shine za a tsaya a wani waje, ba haka kawai za a bar man ya tsaya a 500 da 'yan kai ba. Dole ne za a zauna a duba ya za a yi a sai da wannan man. Sannan kuma kin san akwai irin contract da ake yi a nan NNPC din akan ababa da yawa da bamu sani ba. Kamar jiya ko shekaran jiya ne ce duk a soke contract ɗin da is not in the interest of Nigeria ga baki ɗaya, sai a zauna a fara daga farko. To duk take-taken da yake yi, yana son ya yi ne saboda nan gaba mu samu ci gaba, mu samu kuma zaman lafiya, kuma mu samu biyan buƙata. Saboda yanzu kika ga wannan tallafin da ake bayarwa, idan mutum da ya san ma'anan tattalin arziki, za ki ga cewa bai ci a ba da tallafin ba, dan masu shigowa da man dala ake ba su, su je su kona mai su dawo da mai. To mu 'yan Najeriya kuma da naira muke siyan man nan. To a wani dalili mu da muke siya da naira za a kuma ce wai an ba da kuɗin tallafi a naira? Tunda mu mun biya 500 ko 400 ko 300 da tallafin da aka ce an yi a naira muke biya. To ita gwamnatin Najeriya kuma idan ka mayar mata da naira bai da amfani. To dole ne da dala za a biya wa'annan. To tunda za a biya su da dala, in ya janye zai amfani da wannan dalan ne don ya samu ya biya waɗansu bukatu. Sai ya dawo kuma cikin gida, sai ya zauna ya duba wannan man da yake sayarwa 'yan Najeriya, shin ya ci ya ƙara musu ko shin bai ci ya ƙara ba? Don ko ka ƙara a naira ka ƙara, to ko ka biya naira 500, 1,000, shi dala fa ne zai fai amfani da shi ya biya wa'ancan. To sai dai in a naira ake biyan su, to kuma wannan kuma bai ci a ce an biya su a naira ba, tun da su ma ba zai musu amfani ba, dan dala suke nema.
Sosai.
Yasa idan kika duba da ɗan hargitsitsi a cikin abin, to yasa dole ne a ɗan dakata a duba. To amma abu ɗaya da zai ci a zauna a duba shine ba fa shi ba ne ya cire wannan abu. Kawai tsohon shugaban ƙasa ne da zai tafi shi ya ci kai bara ma ya cire ya sake wa wanda zai zo. To shi Bola Ahmed Tinubu ya sha shan wahala akan 'yan Najeriya.
Wato idan na fahimce ka, kaman an yi magana ne ba tare da an ce a je a kaman a ɗauki mataki ba, amma da ya yi magana kuma sai 'yan Najeriya aka ɗauki mataki a take.
Yawwa, kamar sanda aka ce wai a janye kuɗi, za a yi sabuwar kuɗi.
Wadda
Ai shugaba na cewa ba a son tsohon kuɗi, shikenan fa aka daina karɓa. Amma sanda ake son a dada tsohuwar kuma, ai da ya ƙi magana an ƙi yadda.
Sosai.
Amma yana fitowa yana cewa a shi shugaban banki sai ya gaya mai abin da ya dace. Kai daga fara nan ba shi kenan kuma aka dawo. To yasa shi shugaba dama da ya buɗe baki ya yi magana, akwai fassarar da mutane da dama za su fassara. To abin da zai da wuri shine yanzu ya san yadda zai, kin ga na farko bai da ministoci, babu ma wannan majalisar dattawa da kuma wannan Senate da ba su nan sai nan da kamar sati 3 za su zo.
Sosai.
To kuma kin ga a tsarin mulkin Najeriya da ya ci a ce daga ranar farko idan shugaba zai zo duk waɗannan suna nan in place. Ba sai a ce wai a'a sai bayan kusan wata ɗaya da 'yan ɗori.
Eh, sosai. Wato a tsarin mulki ya kamata a ce su waɗannan shugabanni da dole sai ya nemi kaman an zauna an yi shawara tare da su kafin a ɗauki wani mataki.
Sai ma ba ma shawara ba sai sun yadda.
Okay.
Yadda ne ai su suna cewa sun dakatar da shugaban ƙasa. Dama abin da ya sa aka yi su don kar shugaban ƙasa ya san rai.
Sosai.
Kin gane? So duk abin da zai ka in bai cancanta ba kai su soke, in ya cancanta su yadda. To kin ga ya fara mulki da tsofaffin 'yan majalisa. To me zai samu da su? Duk ana tafiya za su yi. To suna iya in sun ga dama wayancinsu da yawa ba za su dawo ba, sai su ma mai mugunta, su ma hana shi wayansu abubuwa.
Tabbas.
Amma da yake shi ɗan siyasa ne, ya san yadda zai tafiyar da su, yake ɗan wannan tattalin su, su ma tattali ne a manajin ɗinsu.
Sosai.
To shi ma wanda za su zo ɗin insha Allahu ba za su gagara ba.
Sosai.
To in sun zo nan da ɗan sati 2 zuwa 3 insha Allahu za mu san inda muka dosa. Isa 'yan Najeriya su ƙara haƙuri cewa wannan ƙudurorin shi da manufofin shi da ya ce zai gyara Najeriya, duk wannan cikin gyara ne.
Eh.
Zai za a rage man insha Allah, ba za a sai a yanda su wa'annan suka ƙara ba. Ai tambayan farko shine ya aka yi ma suka ma reaching ko suka arriving ko suka kai kan 533? A wani dalili za ku siyar da mai a wannan, tunda dama naira ta Nigerian government ne, mu kuma da naira muke biya? To ka kin ga irin waɗannan tambayoyin zai tambaye su, sai ce to ni gwamnati na yadda za a sayar da mai 300 tunda bai da amfani, tunda ba dala za su biya ba, da naira za su biya, so a sayar 300 kai a wannan. Shi sai ya san yadda kuma bayan gida zai zauna ya gyara abubuwa. Sauransu.
To mun gode da wannan ƙarin bayani. Sai kuma gashi an ga yana harka da wasu wadda kama ake ce musu cabals kenan ba, kuma ana tunanin kasan idan shugaba yana tare da wayanda ba su ba shi shawara mai kyau kamar ɓata gari ne. Me kake gani akan haka, wadda sun yi aiki ne da tsohon shugaban ƙasa?
To ai dama idan sabon shugaban ƙasa ya zo dole ne zai ɗan amfani da 'yan da ya ɗan ji shawarwarinsu, amma shi Bola Ahmed Tinubu a tsarin mulkin shi sababbin mutane zai kawo a cikin ministocin shi da kuma masu bashi shawari irin special advisors. Ba zai amfani da 'yan da ba tunda ai an samu canjin gwamnati. Amma a 'yan fatin shi ne, dole ne ya samu ya zama shugaban ƙasa su zo su irin gaida shi. Kisan mutane da sun ganka da mutum sai a ce har an fara, har an yi wane ne. To shi wannan cabal ɗin kuma da ake faɗa, ai ganin daman shugaban ƙasa ne zai yadda ma cabal su ɓata mai suna. Shi Bola Ahmed Tinubu ɗan siyasa ne, ko da bai san ka ba lalle ba ne ya fito ya ce ka fara can ba na yi da kai. Dole zai saurare su. Amma mun ce ga cabal ɗin ba za mu iya nuna su ba, ba a iya sani, sai dai kai a ce ai wani na tare da wani, mun gan shi kuma da Bola Ahmed Tinubu. To amma abin da ya ci a gane shi ne ai dama 'yan jam'iyyar APC ne yawancinsu, To dole ne in ya zo ai su kai gaisuwa, dole ne in ya zo su je su mai murna, ko ba haka ba?
Sosai.
To zuwa wajen murnan ne sai 'yan jaridu da mutane a har sun fara.
Sun
Amma ba amfani da su zai ba, dole zai canza, dole zai amfani da mutanen shi. In ba haka ba, ya zai sha wahala da ƙyar fa ya ci zaɓen nan. To wa'annan da ake kira ma cabal ɗin, wa'ansun su ma fa sun ma ƙulla mai na ƙullalliya ne fa. Aka hana mutane kuɗi, aka hana mutane mai dan a ɓata mai suna, amma duk ya tsira. To sai yanzu ya dawo kuma ya ce wai da su zai yi, ya fi mu wayo.
Kuma ana cewa ai ya ci zaɓe ne cikin sauƙi, kaman ba yadda ka ce ba, ya sha wuya.
A wahala kan ai duk mun sha, dan mu ma muna cikin wannan, saboda ai ba zaɓen da aka yi ba ne ana cewa ai an san wanda zai ci, babu. Tunda ya faɗa a Lagos, ya faɗa a Kaduna, ya faɗa a Katsina. To wannan ɗin result ɗin su suka fi fara fitowa. To kin gani, to amma kuma ya dama ba wanda ya ce wai ka ci state. Son ake yi ka samu 25% to third majority. To ban san yadda zan faɗa da Hausa ba. So kuma abin da ya zauna ya sa hankalin shi a kai kenan, ya za a yi ya ci nan can kuma ya samu 25% majority. Shine ma'anan 100% focus ɗin. Sai ya zauna 100% ya sa hankali, a nan zan ci nan, a can zan faɗi, a nan zan yi wannan. Ya zauna, in kika duba kusan jihohin da ya ci zaɓe, haka ma sauran 'yan uwan nashi suka ci 11, 11, 11. To suke ganin ma kamar sun ci zaɓen, amma shi da yake ya zauna ya yi focusing, ya sa hankali 100% a kan inda zai ba shi ma'ana, to yasa ya zama shugaban kasa. So inda ce kuma da sauƙi ne, wayancan sun taimake shi yadda muka san an saba yi a zaɓe a da, lokacin irin su PDP, lokacin su Obasanjo, a ɗaukowa kai suke su ba kansu. To baka isa ma ka ce ka kama ka da su ba. Kin gane? Amma tun daga lokacin Jonathan da yake shi shugaba ne da shi ma zai yadda a tsaya a abin da ya dace, kin ga ai ya ma faɗi aka sauke shi ko, sai Buhari ya hau, Buhari ya sake ci, sai kuma Ahmad ɗan Tinubu ya zo. Da ya zo zai yi, sai aka ce a'a, akan ma kowa ya sa baki, a ƙyale kowa ya iya ƙoƙarin shi. To kin ga bai taimake shi ba kenan, tunda akwai wuraren da ya ci ya masu wani abu. Sannan kuma ya za a yi wata 3 ko 2 zuwa zaɓe sai ku ce za ku canza kuɗi? Kuma canza kuɗin nan ana fa cin zaɓen sai suka da shi. To inda gaske manufar su canza tattalin arziki, misa za su mai da shi na da?
Wato sun yi amfani da wannan damar ne don cimma nasu manufa.
Aikin faɗa cewa cabal, wannan cabal ɗin ne ai su ban san ko su waye ba ne, suna dai nan su suka ba da shawari cewa ai lalle lalle idan an yi wannan abun Najeriya za ta samu ci gaba. To shi kuma ba shugaba Muhammad Buhari, duk abin da aka ce Najeriya za ta samu ci gaba, ko da ma shawaran ba lalle daidai ba ne, shi dai in aka ce Najeriya zai, to wannan abin suka yi amfani da shi suka shiga mai da shi. Amma daga baya kuma ina jin da aka fahimtar da shi wannan ba kuskure ne, sai ya zai janye. Kuma da ya janye bayan an gama zaɓe kenan. To kin ga janye naira ma kawai ya isa wani ya ce ba zai ma yi jam'iyyar APC ba. Kin gane? To wahalan da ya ba mu din kenan, muka je aka dinga maganganu cewa fa ba haka ba ne, babu ruwan fa Bola Ahmed Tinubu. To kin ga yanzu ya ci zaɓe da kyar, sai a zo kuma a ce wa su wai me sunan su cabal. Ai ba dina ba zai amfani da wannan.
Gaskiya kam.
Saboda fannan fa yanzu da shekara 2 za a fara tunanin kuma zaɓen 2027. To idan bai zauna ya aiki ba, me zai gaya 'yan Najeriya?
Babu.
Kin gane? So za a je a samu kuma wani dan siyasa ne da zai ce zai amfani da wannan damar da shi ya bari da gangan kenan ko, tunda kai ka san ga abin da za ka yi ka gyara Najeriya, sai ka je kai wani abu daban, nan da shekara 2 sai ka fito kuma ka ce a'a, baka sake zaɓen ka. To kin gane 'yan Najeriya su fara tunanin, a to ai idan ya dawo ma lokacin ma ba kula da mu zai ba, yasa ba ma san shi. To yasa tun yanzu mu ƙungiyar mu 100% focus akan Najeriya, muna roƙan shi ya san fa cewa nan da shekara 2 zuwa 2.5 zai fara tunanin ya zan iya ƙaddamar da, don ƙudurorin shi ɗin nan shekara 2 fa ba zai iya gama su ba, zai iya ɗaukan shi ma huɗu, hudun ma zuwa takwas, ko ba haka ba? To in dai da gaske ne ana son dai a taimaki Najeriya, to fa ya ci tun daga yau A yi tunanin shekara 4 ɗin nan kwana 4 ne.
Nan gaba.
Yawwa, a zauna tun da wuri, tun kan mutane su fara rashin ji. Saboda me rashin ji? Idan ka tsaya ka ɓata lokaci, suka yanzu suna haƙuri, suna haƙuri a ɗan ba da lokaci. Da tafiya ya yi tafiya, nan gaba za ki ga su 'yan ɗaya fati ɗin, jam'iyyar, za su fara maybe haɗa-haɗansu, suna amfani da damar jarida suna cusawa mutane ra'ayi, saboda nan da shekara 3 su samu masu sauraron su. To kin ga aka zo zaɓe za a sha wahala. To mu ba ma son mu sha wahala. Muna son wannan abin da muka gaya wa mutane cewa ƙudurori da manufofin shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa gaskiya ne, don mu masu gaskiya ne. Ba za mu yadda mu ruɗi mutane wa ce 'yan siyasa. Yanzu an ce wannan ɗan siyasa ne, to me ɗan siyasa ke? A ƙarya yake, ma'ana kenan ko ake cewa ɗan siyasa ba sa cika alkawari. To a'a, ɗan siyasa shi amfanin shi fa shine ya zauna ya kalli abu a inda mu ba ma gani, a inda mutane ba sa gani.
Sosai.
In ka kawo rigima, ya kwantar ma da hankali. In ka kawo kwanciyar hankali, ya san yadda dai zai tafiyar da kowa da kowa, ya balancing. Shi ne ma'anan siyasa, amma ba ƙarya ba.
Yawancin lokuta ana samun saɓanin haka ne, ai shi yasa mutane suke kwatanta shi da wannan na cewa maƙaryata ne.
Yawwa, to in ka samu ɗan siyasan da yake ƙarya, to shi zai ma haka. Amma shugaba Bola Ahmed Tinubu tun a da shekara 20 da ya wuce an san cewa abu ne da ya kamata yake, baya abin da bai dace ba. Duk da ma cewa da ɗan cewa ya girma yanzu, da a ce yanzu ki cinye mai shekara 20 baya, mu same shi a shekara 20 baya, da tuntuni an gyara Najeriya. To a hakan ma still ai Joe Biden ya girme shi, ko ba haka ba?
To. Eh.
Shine shugaban America. To America ma ai tana nata iya kokar.
Sosai.
To mu ma ɗin haka zami. Akwai mutane da yawa, Xi Jinping na China ai shi ma babba ne. To babu wani zancen in ma ka ba wa ma yara shine aka samu matsala, saboda suna da burin abin duniya.
Sosai.
To amma shi yanzu ai gyara Najeriya zai completely, sai dai kawai in an zauna an sa wa'yansu, kuma ba zai ma sa mutum ya shekara 4 ba har 8 ma bai canza shi ba. Ai ba daidai ba ne kana da minista ka bar shi shekara 8 shi kaɗai a cikin 250 miliyan 250, ba za a samu wanda suka fi shi ba. To in wannan yayi baya ƙoƙari, ka cire shi kai ka canza da wani.
Ka yi magana bawa yara kuma, ai ana tunanin gaba matasa ne za su iya karɓan ƙasar daga hannun su manya.
In sun sa hankali ba, ai hankali ne, ai kama san me Najeriya kan ka san cewa me Najeriya, ai sai kana da natsuwa. In suna da natsuwa da za su tsaya su bi manya, su bi yara, su zama shugabanni.
Za a iya samu.
Yanzu za ki ga cewa a lokacin da ake takarar zaɓen nan akwai wayansu matasa da suka fito, maganganun bakin su ba daɗi yayi. Ba zai yiwu ba ne ka fito kai kana zagin shugabanni, babu. Ya ci a ce kai amfani da sarakuna suna nan, su suka haife mu ko iyayenmu suka haife mu, suka kai mu makaranta, sun fi mu hankali yasa suka kai mu makaranta.
Gaskiya.
To babu yanda za a yi ka taho ka ce ai ba daidai ba ne. Yawancin fa abin da muke amfani da shi fa a yanzu abu ne da aka yi a da. To kenan in an da ba su da hankali, yaushe ma za mu je makaranta? Kin ga su suka shishirya mana duk yanda za mu tafiyar da abubuwan mu, kin gane?
Sosai. Haka ne.
To shi yasa yanzu idan muna son yanzu mu zaɓi matasa su da za su fito su tsaya wa Najeriya, tun yanzu ne fa za su koma su yi karatu. Ya za a yi asusu? To shi ma yana ɗaukar lokaci. Me yasa kan ka gama karatun ka zo ka ce a zaɓe ka, ka mai kai ma ka girma? Kin gane? So ai girman ba wai da gangan ba ne wai ka tsaya wai sai ka girma.
Haka ne.
Karatun shugabancin ne yake daɗewa. Dan mun ga duk inda yanzu ke amfani da France, a yaro yake misali ma shekara 50 ne ko 45 aka saka. Ai wata ran zaki ga kai yayi wasu abubuwan rashin hankali da yawa. Kin gane?
Wadda bai kamata ba.
To amma idan ka daɗe a gwamnati, ka riga ka san ya kamata, ka sha wahala kan ka kai, ai idan ka hau ba za ka yi wasa ba. To amma ana amfani da wani dama da son rai sai a dinga faɗan cewa kamar shugabanninmu wani sayin ba su da hankali.
Sosai.
Amma fa shugabanci fa shi iyawa ne, kuma wani sayin sai ka zauna a kujerar shugabanci za ka san cewa fa wanda fa yake fada fa yana shan wahala.
Kake sanin.
Don su bacci ko bacci ma ba su yi. Yawwa, kuma kin ga Najeriya da faɗi, amma wannan ba shine dalilin da ba za mu gyara ta ba.
Gaskiya.
Saboda muna da jiha, province a China, Xinjiang, Xinjiang ko Xinjiang, ya Xinjiang region. Wannan region din maybe kamar jiha kenan ko? To Ta fi Najeriya girma. Kin gani sosai wannan kuma China suna da mutane kusan biliyan 1 da miliyan 400 ko. To amma in kin je yanzu China duk ba za ki gani ba, saboda me? An musu hanyoyi da zai kwashi mutane da yawa, an musu hanyoyin jirage da zai kwashi mutane. Akwai keke, akwai jirgi, akwai jirgin ruwa, akwai jirgin sama, akwai jirgin ƙasa, akwai jirgin ƙasa mai tafiya a kusan kilomitan jirgin sama don sauri. To duk wannan an haɗa musu. Sannan akwai na wannan irin wanda muke using, wanda muke amfani da shi Najeriya, wanda da diesel ake using. Akwai ma har na gawayi, duk suna da shi. To duk sun haɗa, sai mutum ya zaɓi wanda yake so. To kin ga mu yanzu yawancin infrastructure ake kira, wayancinsu sun lallace.
Sosai.
Su masu aikin gwamnati da yawansu yanzu idan kika duba, su ma suna neman, suna buƙatan gyara, saboda yanzu shugaba Bola Ahmed Tinubu ba shi kaɗai zai zauna gyara Najeriya ba. Dole mabiyan shi, mutanen Federal Secretariat da ba zai iya kora ba, yawwa, to su fa ne fa za a amfani da su. To yanzu ki je ki ga ofis ɗinsu a yanda yake nan, za ki ga wannan majalisa dattawa da National Assembly, tsafta da komai yana da kyau. Amma ki tsallako ki dawo Federal Secretariat, za ki ga kawai bai da bai da kin gani. To mutanen da za su tafiyar da Najeriya in suna da inda bai da kyau, to ya su da tunanin Najeriya na da kyau ko ba ta da kyau?
Gaskiya.
Kin gane? To shi yasa dole ne ya zauna ya duba ya gyara mutane.
na
Gyara su da zai yi, a fahimtar da su fa gyaran fa gida fa daga gida ake fara, ba daga waje ba. Sai su zauna su gyara gidansu, su gyara ofis ɗinsu, su gyara littattafansu, su kuma gyara halayensu.
To dakta, bari mu je hutu, in muka dawo sai mu daura daga nan. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, bari mu je hutun rabin lokaci inda za mu sada ku da biki na kaddamar da littafi wadda ƙungiyar matan Arewa ta fassara cikin harshen Hausa da kuma 100% Focus suka yi liyafa. Duka za ku gani idan muka dawo, shirin namu zai ci gaba, a dakace mu. Madalla masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da kasancewa da ku a cikin shirin Abuja a yau. Shirin ya yi tattaki ne yau zuwa ga inda ƙungiyar matar Arewa suke taro da kuma haɗin gwiwar 100% Movement na Tinubu da Shettima, yayin da suke bikin wallafa littafi sai kuma wani liyafa gagaruma da suka haɗa. A yanzu dai zan shigar da ku domin ku ga yadda bikin yake gudana a yanzu. Ku biyo ni domin ku sha kallo. Bayan cin zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, za mu ga cewa bukukuwa da dama sun gudana a nan cikin garin Abuja, ciki har da wadda ƙungiyar mata ta Arewa da kuma 100% Focus na Tinubu da Shettima suka haɗa domin ƙaddamar da littafi da Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi ta fassara cikin harshen Hausa, wato ƙaddarori da manufofin Bola Ahmed Tinubu.
It is indeed my pleasure to welcome you all to this special gathering.
A yayin da suka hada da liyafa domin nuna farin cikinsu. Taron wadda aka gudanar da shi a nan cikin garin Abuja ya samu halaccin manyan baƙi da dama daga arewacin Najeriya. Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi ta yi wa baƙin barka da nuna godiya domin ansa gayyatarta. Ta kuma yi alkawarin cewa ba za ta ba su kunya ba domin za ta tabbata mata sun taka rawar gani a cikin Najeriya.
The book titled Manufofi da Ƙudurin Shugaban Ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima ga 'yan Najeriya. Well, when I was reviewing the title, I wanted to reframe it to be the Nigeria of the future in English. Nigeria ta zamani. Because linking the title of the book to the agenda that is contained in there, I was tempted to reframe the title.
An yi nishaɗi kuma aka ƙaddamar da littafi, kana kuma an ci an sha. Taro ya ƙare ne cikin farin ciki da lumana, inda na samu zantawa da shugabannin ƙungiyoyin guda biyu, wato shugaban ƙungiyar mata na Arewa da kuma 100% Focus na Nigeria.
Sunana Sa'adatu Dogon Bauchi, kamar yadda kuka sani.
Wannan taro na yi shi ne na murna, that's victory dinner na zaɓen da aka yi na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Muna taya kowa da kowa murna a matsayinmu na ƙungiya na mata da suka yi support Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe. So shine muka yi wannan taro, kuma maganan launch book da muka yi takarda ce na Renew Hope. Renew Hope da ya yi buga aka fito da shi, ma'anan shi ne muka fassara cikin Hausa, saboda muna harka mu maganan Arewa muke yi. Kuma da yawa 'yan Arewa in ka je ƙauyuka da grassroots duka za ka ga ba jin Turanci suke yi ba, yawanci sun fi karanta Hausa. So shi sa ne tunanin cewa gara a fassara takardar. Mun yi amfani da shi lokacin campaign, na rarraba a ƙauye-ƙauye da local government, da an rarraba su da makarantu. So amma yanzu ne Allah ba mu dama mu yi launching ɗin shi, tunda shi takardar za a ci gaba da amfani da shi ne, ba wai zai ƙare daga yanzu ba ne. Insha Allah muna sa ran 2027 ma Bola Ahmed Tinubu zai fito, kuma za mu ƙara campaign da wannan takardar. Ya a'a, baya ciki, wannan nawa ne. Arewa Women for Tinubu da Shatima mu muka yi organizing wannan dinner na murna, saboda mun yi aiki kuma Allah ya ba mu nasara. Dole mu gode ma Allah, mu nuna farin cikinmu daga ga Ubangijinmu da ya ba mu wannan nasara. Shine muka taro mutane, aka yi ciye-ciye, aka yi shaye-shaye, aka ji daɗi, muka yi rawa, muka nuna murnarmu. A gwamnati na tare da mata, kamar da kowa san Tinubu na mata ne. Ko da yake Lagos harkan shi kusan 30% da mata ya yi harka. So saboda haka gwamnatin nan na mata ne, kuma ya mana alkawari, kuma Bola Ahmed Tinubu ba makaryaci ba ne, duk abin da ya faɗa yana cikawa. So mun tabbatar ba zai yarda mata ba. To mun gode.
Sunana Dr. Ibrahim Muhammad, shugaban 100% Focus, ƙungiya ce da aka haɗa na yaɗar da dalilin da ya ce mutane su zaɓi Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima. Kuma yanzu ne an riga an gama zaɓe, kuma a manufarmu mun yaɗa ta kuma an samu nasara. To nan da sati ɗaya zuwa kwana 10 za a rantsar da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima. To wannan rana ce da muka ce bara mu haɗa kanmu mu yi murna kar ya shiga nan cikin villa. To yasa muka ce mu yi wannan taron yadda za mu nuna namu murna. In kin duba daga sanda aka yi zaɓe zuwa yanzu ba a samu natsuwa ba, ana ta hayaniya a yi nan a yi can. To amma yanzu kusan ma yau shi ma ya dawo. To shi sa muka ce bari mu choosing ɗin yau, mu zaɓi yau, mu yi amfani da yau da damar yau mu yi wannan taron. A kuma cikin taron za a ba wa wa'yansu awards waɗanda suka taimaka a wajen cin wannan zaɓen. To shi kenan dalilin wannan taron. Eh, shi ma littafin wallafa shi, an fassara littafin ne daga Turanci zuwa Hausa. To shi ma za a ƙaddamar da wannan duk a yau. Da kuma wayansu ababa da yawa da aka haɗa a cikin events menu ɗin. Insha Allah. Eh, yana cikin shi a'a, eh, ba za a iya cewa officially ba. Wannan unofficial ne na ƙungiyoyin da suka tsaya suka mara mar baya yauwa. 100% Focus da Arewa Women for Tinubu, AWT, da 100% Focus suka haɗa kansu suka ce bara ya cancanta a nuna wa duniya cewa fa ba shiru aka yi ba, an ci zaɓe amma muna tare da shi kuma muna mai kyakkyawan zaton insha Allah abinda mutane suke so shi zai musu, shine ya tafiyar da al'amuran Najeriya akan yadda ya kamata kuma da alkawarin da ya cika. To duk wannan jan kunne ne abinda za mu yi a wannan taron insha Allah.
Madalla, barkanmu da dawowa cikin shirin Abuja a Yau. Idan yanzu ke tare da mu, shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A yayin da muke tattauna da Dakta, inda yake mana magana akan ƙudurori da kuma manufofin Bola Ahmed Tinubu. Barka da dawowa, Dakta. To yanzu bari mu dawo ɓangaren ƙungiyar naka.
Mun ga kun taka rawar gani a zaɓen da ya aka yi a baya, sai kuma gashi an yi nasara. Kana tunanin akwai wani abu ne da kuke tanadawa mata da kuma matasa a yayin da kuka samu wani gurbi wadda za ku iya cikewa a cikin gwamnati?
Eh to, kin san ita gwamnati ba a iya mata. Mu ƙungiyarmu mun kafa ta ne don Najeriya, don kuma ɗan Najeriya ko. To yanzu misali, mu ba mun yi bane wai don a ɗauke mu aiki ko a samu wani, a'a, mun yi ne saboda idan gwamnati ba ta abu daidai, sai mu fito mu ɗan fahimtar da ita ba tare da faɗa ba, saboda ba ja da shugaba ko. Amma in a cikin mu ɗin akwai waɗanda kuma aka zaɓa aka ce su tsaya wa Najeriya, za su tsaya, tun da dama don Najeriya aka ƙungiyar. So kuma dan kuma idan mun yi, ni yanzu astagfirullah, duk ma abin da zan wa Najeriya ai dan Najeriya zan yi, saboda shekaru nawa ya rage mun a duniya wanda ne a baya ba zan yi su nan gaba ba. In ma na yi, ba lalle ba ne ina cikin hankali na. Misali, wannan sanin gaibu sai Allah. To yasa mutum ya fara tunanin me zai wa al'umma. To yasa muka kafa wannan ƙungiyar tamu. Sannan kuma yawanci za ki ga duk abin da muke yi, ba wai muna zuwa wajen wani bane ka ba mu sisi ba, ba ruwanmu da kanmu muke nemo kuɗinmu, mu yi abubuwanmu, mu kiran mutane, mu ce musu su zo. Sai su kuma murnan da suke shine, ai ba daban mun zo ba, ba lalle ba ne jam'iyyar da suke so ko suke son su zaɓe su sun ma zo ta wannan wuraren nasu. Saboda kin ga shi ɗan siyasa da yake zuwa yake iwon zaɓuwa ne zaɓuwa ne, an riga an biya shi, ciniki ne kawai, za a ce gashi nan je ka mana talla ko za a iya wannan. To amma mu cincinta muka gani, saboda ni ina wani ɗaki ranar da za a haɗa CPC da APC da ACN za su haɗe su zama da kuma ANPP, irin a mega party ɗin nan. To shine aka zauna aka yi alkawari, shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya so shi ya zama shugaban ƙasa tun 2015. To sai mutanen Buhari suka ce ba za su yadda ba, shi su ne za su zo farko. Sai ya ƙyale su, ce ba damuwa, amma fa idan kun yi shekara 4 kuka sake 4, ni ma zan zo in gwada nawa. Suka ce ba damuwa, an yadda. To kin ga ni dan arewa ne, an mai alkawari, an san mu kuma da cika alkawari. To sai aka zo a'a, wayansu suka fara maganganun kai a juya ma abin, a sake ba wa dan arewa. To kin ga Najeriya ba dan mu kaɗai ake ba, an yi da mu da wayansu yarurruka ne duk aka haɗa mu. To idan muna nuna mun fi sauran, ya za a yi su yadda ma mu shugabance su, ko ba haka ba? To sai na ce kai, ya cancanta mu haɗa namu ƙungiyar na menene, na iya ƙoƙarinmu na nuna cewa yau idan Bola Ahmed Tinubu ya ci, alkawarin nan da aka mai, mu 'yan arewa mun cika. To mun cika, to alhamdulillah. Dan saboda a Lagos na girma, ina da 'yan uwa Hausawa da suke cikin Yarbawa. Yau a ce da ba shi bane a kai, Allah kaɗai ya san suya za su riƙe abu a zuciyarsu, ko ba haka ba? Amma sai Allah ya taimake mu, ya takaita, muka fito muka yi magana, aka ji, aka kuma ci zaɓe. Kin gane? To yau kuma in aka zo aka ce ga abin da ake so mu yi, ai tun da mun fito don Najeriya, dole kuma mu tsaya mu yi don Najeriya. Shi yasa ƙungiyar kuma matan arewa da suka tsaya wa matan arewa da suka tsaya wa Bola Ahmed Tinubu, ba ma Bola Ahmed Tinubu suka tsaya wa ba, sun tsaya wa su ma matan arewa ne na Najeriya. Kin gane? Su tafiyar da, saboda yanzu in kika duba za ki ga mata ake amfani da su lokacin zaɓe. To in an gama kuma sai a manta da su, ba amfani da su. To shi yasa su wannan ƙungiyar da aka kafa ba wai kashe su za a yi ba, a'a, zama su ma za su yi, su zauna su duba shin wannan gwamnatin da aka kafa ko da ake kafawa, mata da ake amfani da su, wani dama ake ba su, wani tallafi ake ba su, wani ƙoƙari ake musu. Ko da ba sa cikin gwamnati, akwai yanda za a, tunda suna da ma ministry guda na mata, to wani irin abu ma ake musu? Za ki ga mata da yawa suna nan ba abin yi, ba san me za su yi ba. To yasa su wannan ƙungiyar matan arewa ba wai dan shugaba Bola Ahmed Tinubu da Kashi Shatima aka yi ba, An yi ta in sun ci zaɓe, daga nan sai su koma kuma na 'yan Najeriya ne. To shi yasa da su da mu duka manufofinmu kusan ɗaya ne. Mu 100% za mu zauna a duba abin da za a yi 100%. A'a, sai mu sa hankali a kan kashi 80. To kin gan ka samu kashi 80 na abu, misali yanzu manufofin Bola wa shugaba Bola Ahmed Tinubu da ƙudurorin shi da ya faɗa, zai ce zai abu 10. To amma goman nan idan bai zauna ya sa hankali ba akan takwas yayi da kyau, sai ya gama 10 ɗin ba abin da aka samu. Shi yasa mu 100% focus, 100 bisa a sa hankali 100% shine a Hausance na 'yan Najeriya. Za mu zauna mu sa hankali, in tuƙi muke a sa hankali, in aikin na'urar kwamfuta mutum yake ya sa hankali, in ma wasa ne ka sa hankali, saboda da wasa da aiki da hutu da komai, ba a sa hankali ba mutum ba zai samu. Yanzu kina girki, yanzu idan baki sa hankali a girkin ba, sai a ce a magi yayi yawa, a gishiri yayi yawa, ko ba haka ba? Ko da abincin ba nama, in an sa hankali a ciki sai abinci ya daɗi, ko ba haka ba? To kin ga ma'anan wannan a 100%, sa hankali 100% da kuma na 'yan Najeriya da kuma ƙungiyar matan Arewa na 'yan Najeriya. To shi sa akwai kuma ƙungiyar 'yan kudu na 'yan Najeriya. Kin gani? Da su ma za a haɗa su ga baki ɗaya, sai ya kasance ƙungiyar matan Najeriya ne gaba ɗaya. To amma sai aka rarraba arewa, kudu, yamma, gabas, gabaki ɗaya duk da mata, ko ba haka ba? Kuma mata iyayenmu ne, ba za mu iya yin abu ba su ba. To yasa muka zauna muka ga a cikin ma ƙungiyoyin matan su wane ne ma muka ga suke da ma'ana, suke ma da abin da mu muke nema mu ma. Sai muka ga a to ai dama dan 'yan Najeriya muke abu. Yau in kika ɗauki mace ɗaya tana da yara maybe huɗu ko biyar, ko kuma a'a tana da yayye, tana da ƙanne. To su mata sun fi haɗa zumunci, kin gane? Sun fi haɗa kan mutane kuma. To dole ne duk abin da za a yi a yi amfani da su. In ma tarbiyyantar da yara za a yi, ai ta wajen mace ake. Za a ce ai namiji shi bai da lokacin yara, kin gane? To shi sa muka zauna muka gani ya cancanta in ma gyara za a yi na Najeriya, ai da iyaye za a yi, in ma iyayen ne da mata za a yi. Yasa aka haɗa wannan ƙungiyar tare, 100% matan Arewa suna tare da Najeriya. To ma'anan
To kenan shi wannan 100% focus ɗin, kuna tare da mata ne ko maza ne kawai sai aka hada da su ƙungiyar matan Arewa ɗin?
Eh, to ai kin san bayanin da na yi shine 100% a kan Najeriya ɗin gaba ɗaya mata da maza ne a ciki. To amma duk dama duk inda muka je, ƙungiyoyin da muka ga suke da abin da suke wa Najeriya da yake da ma'ana, to sai mu haɗa kai da su. To amma a duk waɗanda muka haɗa da su, babu waɗanda muka ga suna abin da ya dace irin wannan Arewa, wannan matan Arewa na Bola Ahmed Tinubu, Kashi Shatima. Kin gane? To sai muka ce to a maimakon mu ma mu ta tara mata a cikin mu, a dama ga mata a nan, to kai mu haɗa. Kin gane? Da yake maza sun fi yawa a namu, sai mu haɗa duk sai a tafi. Sai shi sa a sa hankali 100% da maza da mata dan 'yan Najeriya. So shine ma'anar
Don ko a wurin taron ma da na gani, sai na ga kaman shi na 100% ɗin naku kenan maza ne, sai na ga su kuma ƙungiyar matan Arewa mata ne gaba ɗaya, sai na ce to gwara in yi wannan tambayar.
Zallan maza ne. To in kika kalla muka zo kan stage kuma gabaki ɗaya, ba maza da mata bane?
Tabbas an haɗe.
Yawwa, to ma'anan abin kenan, nan maza nan mata, amma an haɗa gaba ɗaya Najeriya.
Dama an ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, sai an haɗa duka biyu.
To amma inda zallan zaki ga yawancin ƙungiyoyin mazan mata biyu ko uku ne. Wani sa'in ma sai a ce idan mace tana siyasa kawai ma ba ta da hankali, ko kuma ba ta da da'a, ko kuma ba ta da ɗabi'a, kin gane? To shi yasa, amma in zallan su sun haɗa kansu suna abu, ba wanda zai sa musu ido. To mu ko ma zallan mu muka haɗa kai ba, kin ga ba wanda. To amma idan aka zo ana son a tafiyar da manufofi, aka zo tare, kamar irin ranar nan da kuka zo ko na bikin cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe, da ya ci zaɓen kuma su wane ne ma suka zauna suka mai murna na irin wannan ranar? In kika kula, ita minista Pauline Tallen na mata a da ta ce ita bata ga ƙungiyar da suka fito ba suka haɗa kansu suka yi wa shugaba Bola Ahmed Tinubu Murna ko shi ma murnan da aka mai da ma ya shiga villa ɗin, in kika gwada da naman namu ma watakila ya fi nasu kyau sha'awa. To ai abin da ake so kenan, mabiyan shi su ma nuna sun ma fi son shi da shi kan shi ɗin.
Sosai. Sosai kuwa, haka ne. To muna godiya da wannan. Kyasan an sha gwagwarmaya da fama a gwamnatin baya, wadda 'yan Najeriya suna tunanin kamar yanzu kuma an yi nasarar samun shugaban ƙasa da zai share mana hawaye. Me kake cewa game da wannan?
Eh, dama kin san Najeriya ba wai ba za a iya gyara ta ba ne, za a iya gyara ta. So yanzu idan kika kula, ni tun da nake kawo kaya daga waje zuwa yanzu shekara 15, ba abin da ya taɓa ɓata. Kuma daga airport, wane ya ba wane, wane ya ba wane, har aka gida.
To.
Ba zai ɓata ba, baya ɓata. Saboda menene? Akwai tsari. Idan kika ga akwai tsari a wannan ɓangaren. Idan yawanci kika ga jaka ma ya ɓata, to ba a Najeriya ba ne, a waje ne yake ɓata. Ko wajen tagging an yi wrong tagging, ko wajen ɗauka an yi, ko wajen delay ɗin jirgi ya ɓata. Amma ni tsakani da Allah, ni dai ba zan iya fitowa in ce waɗanda dai muke aiki da su tun 2005, ni ban taɓa zuwa na ce wani ya ɓatan man da wani abu ba. Kuma kaya da yawa muke kawowa, ba sa ɓata.
To.
Wanne ya ba wannan, wanne ya ba wannan. Kin ga tsari kenan. To in za a iya gyara, ki kuma tafi banki yanzu, do akwai waɗanda dama suna shiga account ɗin mutane su ɓata wa mutum abu, amma ke kin san cewa ko a
Kenan Dokta, ban katse ka ba, a wancan tsarin akwai tsari kuma da kula.
kula yawwa.
Eh.
To sai kika zo banki kuma, duk wanda ya je rashin gaskiya a banki koran shi za a yi, sai dai in ba a sani ba. To kin ga a ɓangaren banki ma akwai ɗan natsuwa, do akwai gyara da za a ɗan yi a nan, saboda harkokin da ake a banki yana da yawa. To akwai ɗan gyara da za akwai ɗan son rai da ake yi a wannan ɓangaren. To amma idan kika dawo wajen ɓangaren abin da aka ce na gwamnati misali, za ki ga ana ɗan son rai, ba a yin abin yadda ya kamata.
Me yasa ka ce haka?
Yau fa in za a gyara Najeriya, ba fa daga gidan shugaban ƙasa ake gyara Najeriya ba. Daga ina ake gyara Najeriya? Daga ministries da departments da agencies. Wannan offices guda uku ɗin nan, a nan fa ake gyara Najeriya. Da kuma su 'yan majalisu, irin wannan ayyuka da ake ba su su je su wa mutanen da suka zaɓe su, kin gane, da kuma ciyamomi su je su gyara wa su wa mutanen da suka zaɓe su ayyuka, sai kuma gwamnoni misali, kin gane. To shi shugaban ƙasa sawa zai yi ce ai, amma in shi shugaban bai sa hankali ya fito ya magana lokacin da 'yan Najeriya ke buƙata, ya fito ya magana lokacin da aka kaddamar da wayansu abubuwa, ya fito ya magana lokacin da zai ba da wayansu ayyuka, sai ya kasance ba a tsoron shi, sai a yi abin da aka ga dama. To shi sa idan kika koma kika kalli baya, za ki ga cewa rashin tsoron gwamnati ke kawowa da shugaba Muhammadu Buhari ya hau, ai an ji tsoro, aka Buhari ya hau zai kama mu, zai kaza, zai kaza, sai aka sa hankali. Amma da tafiya ya tafiya suka ga cewa babu hankalin shi akan Najeriya, sai aka koma gidan jiya, aka fara cewa ai ba a ga bambancin APC ba da PDP. To amma wannan lokacin insha Allah shugaba Bola Ahmed Tinubu zai sa hankali ya kuma kula da tafiyar da Najeriya yadda ya kamata. Yanzu idan kika tafi Kaduna State misali, wajen tsohon gwamna a El Rufai, kan ya ce zai fara gyaran Kaduna, sai da ya gyara offices ɗin masu aiki wa Kaduna State Government na jihar, ya musu office masu kyau, ya gyaggyara su.
El Rufai.
Shekara ukun farko aka samu institution kamar inda za a dinga kula da jihar kenan. Sannan shekara hudun gaba sai fara aiki. Amma namu yanzu misali a shugaban kasa, ai ba wai sai an yi wannan ba, already akwai wa'annan. To gyara su za yi kawai. Idan an baka aiki ka yi, idan ba a yi ba, me yasa ba ka yi ba, me yasa, yaushe za ka gama? Yanzu sai ki ga in kika tsaya kan titi nan a nan Abuja, mutane za su tafi aiki ƙarfe 10 ma fa suna kan layi sun fito za su tafi aiki.
To ya za a yi ƙarfe 10 ka je, ƙarfe 4 kuma ko 3:30 ka tashi? Kuma tashin da za ka yi ɗin nan fa akwai takaddan wani ɗan kwangila da aka ba shi titi, yana buƙatan kuɗi da kai san rai kai ka dawo gida kai zaman ka. Wani kuma wani sa'in in misali akwai sallah ranar Litini, to tun ranar Alhamis wa'yansu za su gudu su tafiyansu basu nan sai an da daga hutun sallah da kwana 2 ko 3 ko sati ɗaya. To kin fa zuwa wannan aikin yana iya janyowa kin ci gaban Najeriya ne. To kin ga kuma Najeriya da daddare bacci yawanci muke, ba a amfani da damar yamma, ba a amfani da damar dare. To inda fa suka fi mu irin ƙasashen Turawa ba sa bacci, kowane lokaci aiki aiki. To in aka ce babu aiki yanzu da za a ba wa mutum, saboda ana tashi aiki daga 8 zuwa 4 ne. To shi yasa wanda ka ɗauka daga 8 zuwa 4, wanda baka ɗauke shi aiki ba kuma shi idan ka ɗauke shi aiki sai shi kuma sai ya yi daga 4 zuwa ƙarfe 10, 12. Kin gane? So daga nan 12 dare kuma akwai waɗanda za su zo su ma su ɗauka daga 12 zuwa wannan, saboda Najeriya ba ƙasa ba ce da za ta dinga aiki ita kaɗai. In ana son a gyara ta yanzu, lokacin da muke bacci China sun tashi, to wa zai amfani, ba zai aiki da 'yan China? Kin ga duk mun je mu bacci. Amma akwai wanda za a ɗauka cikin dare ya zo ya je wajen aiki da zai amfani da damar da abin da za a yi da 'yan China ya zauna da su. Kin ga an samun mai aiki, an rage rashin waɗanda ba su da aiki. To amma da yake yanzu in kika kula, kawai wanda za su je aikin safa ake ɗauka, sai masu gadi da kuma ake ɗauka misali ko. To so gwamnati ya ci a zauna a duba lokacin da muke amfani da shi na tafiyar da Najeriya ya yi kaɗan, sai a ƙara lokaci, sai a ƙara ma'aikata. Akwai shift da bayan ƙarfe 4 in immigration ne akwai wanda za su. Yanzu ki amfani da airport ɗinmu, a sa suna tashi ƙarfe 4, shi kenan ba jirgin da zai sauka ke, kin gani? To amma kin ga su sai ki je sha abin dare ƙarfe 2 da mutane, amma sauran wuraren babu. To amma kuma babban matsalan da muke da shi kuma yawan ɗauke wuta da yawan rashin 'yan tsaro. Tunda 'yan tsaro ba su da yawa, ba sai a ɗauki da yawa ba. Yanzu kika tafi Italy, kusan kowa ɗan sanda ne. To me yasa ba za mu yi amfani da wannan daman ba? Tunda ai nerar da ake kashewa kawai buga ta aiki, sai a ɗauka a ba wa mutane. To za a iya, tunda kwamfuta kai za a shiga a yi typing. Ba ki taɓa tunanin abu ana kiran abin fractional system. Kuɗi ƙirƙiro ta gwamnati take kai ta ce wannan yau nairan a yi amfani da ita.
To amma ko da aka sanja sababbin takardun naira, ana cewa wai babu ma takardun buga kuɗin ɗin, sai an kawo su, shi yasa aka ɗan dakata.
Ai shi kuɗi yanzu kika kula, duk wanda zai ce miki wani buga kuɗi wanke-wanke ne. Ai yanzu da wannan kwamfuta da waye ke wani buga kuɗi? Ke yaushe kika riƙe naira last? Ba ni yanzu ni na manta da daga lokacin da aka ce an janye wannan matsalar, ni ba ruwa na fa da naira. Tunda in za ka buga kai ba shiga kai za ki ba, sai ki je ana cewa alert shine kuɗi, ba a ganin kuɗin. To in kun san cewa alert shine kuɗi, to me yasa za ku tayar wa mutane hankali za ku yi sabon kuɗi? Kin gane? So ba da amfani. Tunda yanzu da kin je kawai za ki siya mai, sai kin je kin ciro kuɗin ki ba wa mai mai. Ba haka ake ba da kenan. Amma kai su kawo ATM machine ko POS machine, ki saka katin ki inda internet da network, za ki iya biyan kuɗin wannan. To a wani dalili ne za a zawa a ce mana wai wani babu naira, babu wannan? Yanzu an wuce fannin fractional system ake amfani da shi, ma'ana zama ake yi cikin iska a kirkiro kuɗi. Kin gani? Sai a kirkiro naira. Naira nan da kike gani, daga ranar da kika bar Najeriya kina shiga jirgi bai da amfani. Amma a cikin Najeriya akwai ƙarfi. Da aka janye naira, wake kallon dala? To kin ga kenan as a country we're good a cikin gida. To a waje ne kaɗan cikinmu da suke tunanin wai a dala kaza, a dala kaza. In mun ga dama muna iya share dalar a yanzu, saboda mun kawo kayayyaki da yawa a cikin Najeriya. Har fa bola, kayan bola fa ba a zubarwa a Najeriya, wani na amfani da ita.
Akwai wanda za su yi amfani su yi recycling, a yi wani abu da shi, a kai wa Turawa ba. Yawa za ki ji ana kiran baban bola. To in har bola ba a zubarwa, ki me to me zai sa kuɗi ba zai mana amfani a Najeriya ba? Tunda yanzu kika ɗauki shara, akwai wanda zai karɓa ya baki kuɗi. In kika ɗauki bulb ɗin da ya fashe, akwai kwamfutar da ta lalace. Kin san duk wani iPhone, tsohuwar iPhone, in kin buɗe cikin kwanyar iPhone ɗin akwai gold a ciki. Shi sa take da tsada, don wannan gold ɗin da ake saka. Yawancin ta ma abin ma ya mafi gold ma daraja. Yawancin wayoyin da kike ganin suke saurin lalacewa, saboda kwanyansu ba da wannan na'urar abin gold ɗin aka yi using ba, irin kamar silver, bronze, irin wayannan. Shi sa da sun yi aiki, bayan shekara ɗaya suke ga kai sun fara hange.
Sun fara hange.
Kin gane? To shi yasa in haka muke yau cewa nairar mu tana da daraja a cikin gida, kuma tana da daraja idan ka tafi da ita Nijar, tana da daraja idan ka tafi da ita Benin, tana da daraja idan ka tafi da ita Cameroon. To me yasa zaka kulla bodanka?
Gaskiya.
Kin ga kuskure kenan da aka yi shekara kusan 6 fa, ka kulla bodanka, ka hana tafiyar da kasuwanci. To ba za dole ne za a dawo wa dala a da kake, kuma dalan ba mu da ita, saboda ita dala kan ka same ta, ko ka ciyo bashi ne, ko ka haƙo mai ka siyar wa Turawa. To tambayan dalan da muke ya fi ƙarfin man da muke haƙowa. To dole ne sai ka ci bashi daga gun Turawa, sai ka zo kana biyan su da mai. To kin ga in kai haka, mutanen Najeriya ba za su san cewa kana da matsala ba. Ko kuma ka kirawo 'yan Chinese ko ka kira 'yan America, titi muke so, ko mana titi mu ba ku mai. Za a iya amfani da wannan daman. To ba sai ka amfani da asalin dala ba ka tafiyar da
Dakta, gashi ka ɗauko bayani masu tsauri, kuma lokaci na hararanmu, ko in ce yanzu dai a taƙaice ka riga ka ce 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu, za a share musu hawaye kenan. Muna godiya sosai da wannan ƙarin bayani. Mun gode da ka ba mu dama muka yi wannan interview da kai. Sai kuma nan gaba idan za muka samu dama za ka iya ba mu.
Insha Allah.
To mun gode. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, duka-duka inda shirin namu ya zo ƙarshe kenan. Kun dai ji yadda hirar namu ya ƙara, sai kuma ku kasance da mu a shirin namu na gaba domin jin yadda shirin zai wakana. A madadina da kuma bakon namu na yau, ni Hawa Aliyu Balasa nake cewa na barku lafiya.